Allah ya ce yana da larurar waswasi kon gaba kon baya dangane da ibada da yake yi, musamman kamar alwala, yakan yi kamar awa guda. Shawara da kuma addu'a ya zai daina. Na farko dai waswasi ciwo ne, waswasi larura ne, kuma wani shedan ne yake kawo shi waswasi. An ce wa min sharril waswasil khannas, sai ya sa maka abin da ka yi daidai sai ya ce ma ba daidai ba ne. Misali, yana waswasi yana zuwa kala-kala. Akwai waswasin da zai zo maka akan shakka akan shi kansa addinin da Allah ɗin ma gaba ɗaya. Kawai sai a ce maka wai ni kai sallan nan da kake ta yi, wai wa kake yi? In Allah ne sai a ce ina yake. Sai ta kawo maka wannan magana, sai ka ji cewa wai to kai dan me ma za ka zo kana wata bauta ga wani wanda baka gan shi ba, baka san shi ba, shedan. To wannan in mutum ya biye shi zai raba shi da imani, ba za ka yi na Allah ba kuma za ka zo ka yi nasa. Ai akwai abubuwan da kake yi a rayuwarka don biyan bukatan karan kanka, kuma akwai abubuwan da suke faruwa na yau da gobe wanda zai tabbatar maka cewa lallai akwai Allah. Da haka in ka tuna wannan sai ka ce Allahumma inna hadha munkarun fala arda, ko raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan nabiyya. Akwai waswasin da yake zuwa mutum akan ibada. Kana sallah sai ka zo kullun ka zo sallah ba za ka iya tuna mai kai ba. Gashi kai kaɗai kake sallan nan, amma wallahi sai ka kasa raka'a biyu kai ko kullun sai ka yi waswasi. Akwai waswasin da yake zuwa mutum akan alwala. Kullun ka zo yin alwala sai ya sa ma shakka. In ka wanke nan sai ya ce ai baka wanke nan ba ai, ko nan bai ma wanku ba, ko ka bar lam'a. Gashi ba baka ga lam'a ba, amma sai ya ce ai ka bar wani guri baka wanke ba. Akwai wanda zai zo maka sai ka gama alwala kawai sai ka ji kamar fitsari ya zo ma. Ka miƙe kawai kana sauri sai ka ji kamar ɗiga a gabanka. Duk shedan ne. Akwai wanda yake zuwa ma a cikin sallah waswasi, kana ruku'i da ka ɗan gyara sai ka ji kamar iska ta fita, ko ka ji ai ta ce ma ai ka yi tusa, ai alwalarka ta karye, sai kai ta fita kana jaddada alwala. Wani yaro yake gaya mu ya ce wallahi malam kullum sukan yi alwala, nakan riga ladanin mu zuwa masallaci, amma nakan yi alwala wajen sau 9, in je in dawo, in je in dawo. Waswasi. Annabi ya ce mana sallallahu alaihi wasallam maganin wannan, duk mutumin da ya zo yana yin sallah sai ya ji wai alamar kamar ko alwalarsa kare ko ya tusa, ya ce fala yakhrujanna, kar ya yadda ya fita daga sallah sai yanke sallah, hatta yasma'a sautan aw yajida riha, sai ya ji ƙaran tusar ko kuma ya ji wari. Abu biyu ma annabi ya baka ma'auni, ko dai ka ji wari ɗoyi tabbas ka yi tusa, ko kuma ka ji ɓuwut ta fita. Kaga wannan shine keke da keke. A cikin magabata na ƙwarai akwai wanda shi ma ya gamu da wannan matsalar, kullum ya tashi alwala sai a ce mai ai fitsari ya ɗigo masa. Da ya zo wajen alwala sai ya ce bari zan yi maganin shedanin nan, sai ya ɗebi ruwa buta guda sai ya zuba a wandan gaba ɗaya, ya jiƙe gaban gaba ɗaya sharkaf. Da ya tashi yana sallah da ya ji alamar jiƙa sai ya ce ruwan da na zuba ne. Ya ce da haka na kore shi. To shedan maganin waswasi ka ƙaryata shi kawai, ka ce ba haka ba ne. Ko da zai ce ma ba haka ba ne, ka ce a'a kai daidai kai. So duk wanda yake da wannan larura ta waswasi, in ba yayi da gaske ba sai ya cire ma sha'awar ibadan gabaki ɗaya. Ina fata ana fahimta. Allah mana afuwa. Yace satin da ya wuce kayi bayani akan salloli na rawatib, ya ake ramawa idan an rasa su, sannan idan aka hada magariba da isha'i za a iya yi. Sallolin rawatib ai na yi bayanin adadin su. Duk wanda yake son ya samu wannan gidan bene da aka ce Allah zai gina mai a aljanna, to ya rinka rakatan alfajiri raka'a biyu, kafin azhar raka'a huɗu, bayan azhar raka'a biyu kaga takwas, bayan magariba raka'a biyu kaga 10, bayan isha'i raka'a biyu kaga 12. Annabi ya ce duk wanda ya kula da waɗannan to Allah zai gina masa gida a gidan aljanna. Sannan wanda ya je aka haɗa sallar magariba da isha'i, kaga ai ba lokacin isha'i ba ne, rahusa ce aka baka dama kai sallar isha'i. Da haka in sai ka koma gida sai kai shafa'inka da wuturinka. Sannan wanda yake so zai rama ainihin wato sallar da ta kubuce masa ta nafila bayan azhar ko bayan la'asar, ya halatta shi ma ya ainihin wato rama, wannan ba laifi.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam, ga tambaya ta aka dangane da kayi magana dukiya da juya dukiya. Ya ce wanda yake da amana ta dukiyar marayu yana juya wannan dukiya to a cikin kasuwanci, ya ce zai iya fidda mata zakka? Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Ai ita dukiya, ita zakka tana kan dukiya ne ai, ba tana kan mai ita ba. Karka ce ai yaro ne maraya bai girma ba, ba zakka. A'a, ita zakka akan dukiyar take. Da haka hakkinka ne, wajibi ne, tilas ne akan ka ka cire musu zakka. Ina fata ana fahimta. Ka cire musu zakka matuƙar lokaci yayi. Har kuɗin gwamnati, waɗanda suke da shugabantan kuɗaɗe na gwamnati da ma'aikatu, matuƙar sun kai munzalin zakka sun shekara, to shugaban gurin ya kamata ya rinka cire musu hakki na zakka, musamman idan kuɗin na musulmi ne kuma babu hakkin wani wanda ba musulmi ba a ciki. Allah ba mu dacewa. Wai idan mutane suka shiga wani bala'i za su iya haɗuwa su yi sallar jam'i don biyan buƙata? A'a, abinda aka ce in mutane sun shiga wani yanayi to za su iya zuwa kowannen su ya je roƙi Allah, ya ɗaga hannu ya roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala akan larurar ta dame shi. Amma haɗuwa a yi sallar jam'i saboda a nemi wata biyan buƙata, akwai salatul haja. Salatul haja ta zo mutum ya yi sallar biyan buƙata shi shi kaɗai, haka nasu ya tabbatar mana. Kamar yadda mutane ne suke yi, ai in suna da wata buƙata su haɗu su sauke Qur'ani. Na'am, karatun Qur'ani abu ne mai kyau ƙwarai da gaske, kuma sauke Qur'ani abu ne mai kyau, ana tawassuli da shi. Amma a haɗu in group ayi, wancan ya riƙe kaza, wancan ya riƙe kaza yi, wannan bai zo cikin aikin salaf as-salih magabata na ƙwarai ba. Amma kowa za a iya ce je karanta abin da ya sauwaka, wani zai izu 10, wani zai izu 5, wani zai izu kaza, a ce a roki Allah tabaraka ta'ala. Ko kuma idan an je an yi karatu a masallaci ko an yi wani abu, a daga hannu a roki Allah akan wata larura, wannan duka ba laifi, za a iya yin tawassuli da shi a roki Allah. Kullum mutane ku yi ƙoƙari ku takaitu akan abin da shari'a ta ce a yi, ba abin da mu muka ga ya dace ba. Ku tambayi malamai masu tsoron Allah, masu ilimi, su gaya muku abin da shari'a ta halatta a yi da abin da bata ba da dama ba. Amma ba wai mutum ya je kawai yanki abin da ya ga dama ya yi ba, ba tare da ya tuntuɓi shari'a ba. Wai mutum ya halatta ya sanya turare ko ya shafa mai wanda yake akwai sinadarin giya a ciki? Eh, in dai ba giya bace zalla, in sinadarin ta ne, tunda zamani ya kawo ana yin wasu abubuwan ana haɗa da sinadari na alcohol ɗin a ciki, wannan bai zai cutar ba. Turarurruka da yawa suna da wannan, ba ainihin giyar bace ka ɗiba ka yayyafa a jikinka ko ba ɗauka kai ka sha ba, su babu laifi tunda ba ita ce ka ɗauka ka sa a jikinka gaba ɗaya ba. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tayyib. Yace malam, menene hukuncin wanda yake sauraron wa'azi shi ma ya je ya faɗa wa wasu idan ya ga suna yin abu makamancin abin da wa'azin ya ce ko ya yi magana a kai, ko da ya manta hadisi ko ayar da suke magana a kai? Ba laifi. Manzo Allah ya ce faliballighu shahidul ghaiba minkumul ghaib, wanda ya halatta ya isar da sako ga wanda bai halatta ba. Daman shari'a ai ita an yi ta ne ɗauki in kai wa wane amfana. In ka je ba sai ka jawo aya ko hadisi ba, sai ka ce a cikin ma'anar hadisin da annabi ya faɗa malam yayi bayani a cikin ma'anar aya, kaga ma'ana ka ce baka ce ita ayar ba. Da haka ya halatta in ka je wani abu ka je ka isarwa da mutane, amma kaka jawo ayar da baka santa ba ka fassara ta akan kuskure, ko ka jawo hadisin da baka san shi ba ka fassara shi akan kuskure. Amma dai zaka iya fikin dan ma'anar abin da aka faɗa sai ka faɗakar kuma ka samu lada. Manzo Allah ya ce fa rubba muballagin aw amin sami'in. So da yawa wanda ma yake ake isar masa da saƙon ma, ko wanda yake isarwa yafi ma wanda ya zauna ya ji ma amfanuwa da shi. Kenan kaman watakila wani wanda saƙon zai kai mai yana nesa ma sai ya fi ka amfanuwa ko ya fi ka gane abin da aka faɗa. Don haka ba laifi ba ne. Ya ce shin a addini wai akwai a addini wai akwai abota wacce aboki zai ji yana son abokinsa har baya son ya yi nisa da shi Idan kuma suna tare yana jin daɗi sosai. Shin irin wannan abota ta halasta addini? Na'am, in kana ƙaunar mutum saboda Allah zaka so shi, zaka ji kullum kana son kana tare da shi. Idan baya nan zaka ji baka jin daɗi. Ƙauna ce yayi. In dai ba wani abu na sabon Allah a ciki, ba wani abu kuke yi na fasadi ba, ba wata magana kuke yi na barna ba, ba kuma wani abu kake yi da shi ba, babu wani laifi a ciki. Wannan ƙauna ce ƙwarai da gaske. Zai iya yiwa ka so mutum ka ƙaunace shi ta yadda ko tafiya yayi sai ka ji ba daɗi. In kana tare da shi ka fi jin daɗi. Ana iya samun wannan abokantaka, amma ba ta da yawa a cikin mutane. A zahiri, a fili, babu wani abu na sabon Allah a ciki, kuma ya halatta a yi haka ɗin. Amma abokantakan da za ta kai ga ba za ka iya ganin laifin mutum ba, ya saba wa Allah amma ba za ka iya ganin ya saba wa Allah ba, ya yi kuskure amma idan ka a rufe yake saboda abokinka ne, to wannan shine haramci zai iya shiga ciki. Sannan menene hukuncin wanda mahaifiyarsa ta ce tana yin karatun Alƙur'ani tana jin daɗi, ko menene yana yin karatun Alƙur'ani don tana jin daɗi? Shin wannan yana da wake ya halatta ya yi ɗin ta ji daɗi? Ƙwarai ko da gaske. Ai ba wai yayi dan ita ba ne, yayi dan Allah. Ma'ana aikin da take yi, aikin da yake yi dan Allah, mahaifiyarsa tana so ta je yana karatun Qur'ani, yana da kyau. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yakan saurari Qur'ani a wajen wani ya ji daɗi. Yace Abdullahi dan Mas'ud, ka karanta mun. Aka ya ce zan karanta maka Qur'ani wa alayka unzila, kai aka sauka da Alqur'ani. Yace a uridu an asma'ahu min ghairi, ina so in ji shi ne daga wani na, ina so in ji shi daga wani na. Dan haka ba laifi ba ne dan ta ce tana so ta ji kana karatun Qur'ani kuma ka je ka karanta din ta ji. Kai kayi dan Allah, ka samu lada, sannan kuma mahaifiyarka ta ji daɗi. To so kake yi ta ji bakin ciki in ka karanta? Abinda aka damu da shi, me niyyarka, me yasa kai karatun Qur'anin, shine kawai zaka gyara. Amma ita ba ta da laifi, kuma kai ma din idan kai ba laifi ba ne ba. Wannan tambaya ta ƙarshe ya ce ina yi wa malam fata alkhairi tare da addu'a ta gamawa lafiya. Malam, ina so ka bani shawara da kuma addu'o'in da zan dinga yi, domin lokaci zuwa lokaci nakan ji ina mummunan saƙo a zuciyata marar misaltuwa, wanda nakan ji mamaki, a anya kwani ne ni ɗin ne nake haka? Wallahi malam, nakan ji na tsani kaina, ina jin abin in na ji abin ya zo min. Ina yawaita falaki da nasi da askar na safe da yamma, wanda alhamdulillahi nakan ji sauƙi idan ina yin su. Malam, ina so ka bani wasu addu'o'i da zan dinga yi har in daina jin irin wannan abin da nake ji gabana yana faɗuwa, har dai zuwa ƙarshen abin da ya faɗa. Ya ce yana faɗa cikin wannan yanayi, baya jin daɗi ƙwarai ƙwarai da gaske. To ɗan uwa dai ya shiga matsala kawai, shine a taƙaice. Idan kaga irin wannan abin yana faruwa, ɗayan biyu ne: ko dai zikirin da kake yi, addu'ar da kake yi, ba kana yin ta daidai ba, kana yi a kuskure, ba daidai ba. Ka san, ku yi haƙuri, akwai waɗanda gaskiya ko zikirin ne ba akan daidai suke ba. Gashi suna yin zikirin amma ba nutsuwa. Astaghfirullah, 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 subhanallah, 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 alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Haba ustaz, haba, ba zai karɓi wannan. An ce a karanta kul huwallahu kafa uku, falaki kafa uku, wala la wala Allahu samad, lam yalid walam yulad, qul huwallahu Allahu samad, lam yalid walam yulad, qul huwallahu Allahu samad, lam yalid walam yulad, wala lam yalid walam min sharri ma khalaq. Abba, kaga ai yayi, amma yayi ne dan ya sauke nauyi, ba yayi shi perfectly yayi kyau ba. Yanzu in kwangila wani ya baka ya ce ka gina masa wani wuri zai biya ka, ai zaka gyara. Da an samu matsala zaka ce lebura, kai gyara mun wannan abun. Amma da yake Allah ne yake biya mu, ba za mu yi mai kyau ba. To da yawa yawa muna samun matsala, sai mu yi zikirin baya amfani, saboda me? Ba daidai muke yi ba. Muna yin gaggawa mu yi mu gama kawai, ba dai an ce ai ba an yi an gama. To amma kuma ka yi ka gama, ba lallai Allah ya biya buƙata akan abun ba. To ka ɗauka wannan abu. Na biyu kuma akwai kaddara, watakila akwai shaidanu a tattare da kai. Na fi kyauta da zaton kamar watakila akwai aljanu, akwai shafan aljan a jikinka. Ka samu dama sai ka kira ni a waya, sai maka wasu tambayoyi don in ji yaya yanayin naka yake. Watakila akwai aljani da yake tattare da kai, yake sa maka wannan waswasi, yake sa maka wannan damuwa, don ya cire maka bautar sha'awar bautar Allah a tattare da kai.
Akwai lokacin da mutum, malam, zai ji kamar i mutu. Kayi zikirin da safe, kayi da rana, sai ka ji ka rasa abin da ke maka daɗi, kamar kai sama kai mai. To akwai larurori da ke tare da mutane, yawanci mutane ba su fahimta ba, su gane ba. Muna fatan ka riƙe Ƙur'ani da yawan karanta shi, ka yawaita yin sadaka in kana da hali, kuma ka gyara azkar ɗin da kake yi. Ina tabbatar maka duk wanda ya zauna ya zikirin safe da na yamma daidai irin yadda Annabi ya ce ai, insha Allah sai ya tasiri a jikinsa. Muna fatan Allah ya baka lafiya, Allah shi ba mu lafiya. A taimakawa 'yan uwan musulmi da suke ƙasar Falastinu suna mushrikin, wa dammir a'da ad-din, wansur ibadakal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.